Daren jiya ne wani yaro ya kashe mahaifiyar shi da ta tsugunna ta haife shi da cikinta, inda ya yi demanding cewa ta bashi gado, ba ta bashi ba, ya sa wuƙa ya sassoke ta ta mutu. Bayan shafa tsawon shekaru a yawon duniya, sai dai kwatsam bayan tsawon shekara 10 sai a jiya ya dawo ya ce ta bashi gado. Kafin a yi wata wata, sai dai aka ji kururuwar wannan mata. Ko da mutane suka zo domin su duba abin da yake faruwa, sai dai suka ga ta faɗa cikin jini, ta ce gagarin kunan. Da mutane da dama suka yi ihun ɓarawo, aka yi a tare a tare. Kafin a yi wata wata dai, mutanen anguwa sun yi nasarar dafe wannan yaro, shi ma suka halaka shi har lahira. Sai dai jami'an tsaro sun ce abinda mutanen nan suka yi, sun ɗauki doka a hannu, kamata ya yi a miƙa shi hannun jami'an tsaro domin a tabbatar da hukunci daga jami'an tsaro. Sai dai wasu mutane suna cewa babu amfanin miƙa wannan ɗan ta'adda ga jami'an tsaro, mutumin da zai iya halaka mahaifiyar tsugunna ta haife shi, to wani jami'an tsaro ke buƙata? Kamata ya yi a mai hukunci gwargwadon abin da ya aikata. A safiyan nan dai an samu damar yi mata sallar jana'iza, kuma an kai ta gidanta na gaskiya. Kamar yadda kuke gani, ga shi dai ana mata sallar jana'iza, inda malamai da suka halarci wannan waje suka ce wannan aiki ya samo nasaba ne daga aikin ƙwayoyi.